Wasu yara ne ubansu yana ciwo ba lafiya, a ƙasar nan aka yi wannan abin. Ba lafiya, an kai shi inda ya ƙi warkewa, ya ci wajen miliyan 20. An dawo da shi Saudi Germany, ya share miliyan 33. An ɗauke shi an kai shi a waccar ƙasar da ake zuwa ana jinyan nan, ya share wata miliyan 15. Kuma duk lokacin da zai tafi sai ya tafi da wata matarsa, shi kuɗin jirgi, ita kuɗin jirgi da kuma kuɗin cefane na dawowa. Tsoho ya ƙi warkewa akan ciwon ƙafa. Sai kawai yara suka yi mitin suka ce, kai, wanda mu dakatar da tsohon nan, in ba haka ba zai kashe kuɗin nan kafin ya mutu. Yau abin da ake yi kenan, ka tara kuɗi 'ya'yanka su hana ka kashewa. To kaga wannan ba waladun salihin ne ya du'u lahu ba, ba dan ƙwarai ba ne da zai maka addu'a ba. Da haka ya za ka yi? Ka yi waƙafi, ka gina katafaren masallaci da zai rinka kai maka lada, ko da 'ya'yan wannan zamani ba su yi maka ba. Ka gina ƙatotuwar makaranta da za ta rinka kai maka lada, don wallahi dan wannan zamanin ba zai maka ba. In ko kana tsammanin yaron ka zai maka, to lalle ka yaudari kanka. Wata rana wani bawan Allah ya fito a gigice zai tafi kotu da asuba. Wani ya tambaye shi, ina za ka? Yace kotu za mu je. Me ya faru? Wallahi abokinmu ne ya mutu, ana bin sa bashin kuɗi, ana kasuwanci da shi, ƴaƴansa sun haɗa baki sun ce wallahi ba za su biya masa ba. Ga shaida, ga sa hannun alhaji, ga waye, sun ce wallahi daga nan har kotun koli ba uban da zai ɗaukan musu kuɗin gadon su. Wani yaro ma da ya sha iska ya ce, in yana son biyan bashin me yasa bai biya ba? Suka ce bara a biya ba. Aka ce ubanku bashi ba za a shiga aljanna ba sai an biya bashi. Annabi ya ce duk wanda ake bin sa bashi, bashi ba shiga aljanna sai an biya masa. Wani ya ce a fafaran bai shi ya jiyo kin biya yayi. Da haka daga ƙarshe sai da aka je aka shiga kotu, aka yi ta tafka shari'a, yaran nan sun ƙi yadda su biya bashin ubansu. Kenan an waye gari yanzu ɗanka bashi ma bai zai biya maka ba wallahi.